Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Yara Amanar Allah. Shirin Yara Amanar Allah shiri ne da yake taɓo ɓangarori da suka shafi yara, kama daga zamantakewar su na gida, wurin koyon sana'a, makarantu da dai sauransu. A yau a cikin shirin ina tare da matashiya, tunda dai bata yi aure ba zan iya ce mata matashiya, kuma kusan ɗaliba ce ta ɓangarori da dama. Masu kallo za su so su ji sunanki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Aisha Adam Ciroma.
Malama Aisha Adam, barkanki da zuwa wannan kafa ta Salinga TV.
Barkan mu dai.
Masu kallo, kamar yadda kuka sani, shirin Yara Amanar Allah, kamar yadda na ce, ya ta'allaka ne ta ɓangaren yara, inda zai dinga tattaunawa da matsaloli da kuma zamantakewar su. A yau shirin namu zai yi duba ne, Aisha, akan wasu matsaloli da suke faruwa, ya kai ga har wani malami irin da muka zauna muna tattaunawa da shi yake faɗin irin wa'innan matsalolin mostly zaki ga yana shafan yara. Misali, zaki ga uwa da uba suna zaman aure, yaran su, zaki ga yaran a cikin zamantakewar su na tarbiyya babu abin da ya rage yaran. Tunda ina tare da uwata, ina tare da ubana, ban da wata matsala. Amma kuma daga lokacin da aka ce an samu matsala, ya kai ga rabuwan aure. Shi malamin yawanci irin kamar laifin ya fara ta'allaka, ya fara ɗaura shi ne misali.
Akan iyaye mata.
Eh, akan iyaye mata, kuma ni ma na yarda da wannan. Sabida masu kallo, yanzu mafi yawancin cases ɗin auratayya, idan aka zauna, miji yana min kaza, yana min kaza, ba a ce eh kar ki haƙuri ba. Haƙuri ya zama dole. Dan ko Asiya matar Fir'auna haƙuri tayi har ta shiga aljanna. So duk abin da mijinki zai miki bai kai wanda Fir'auna ya ma Asiya ba, kuma ta yi haƙuri har ta kai ga ci. Yanzu ina rayuwar take? To ke ma haka mijinki ya kamata a ce kin yi haƙuri da shi. Ya yi nuni da cewa misali yanzu yaranki, malamai sun fi noticing wannan. Yaro yana zuwa makaranta, za ki ga rayuwar yaro wanda iyayen shi ke gida da kuma wa'inda suka rabu.
Da bambanci.
Da bambanci.
Yes.
Na farko za ki ga wurin dressing akwai bambanci.
Sosai.
Wurin zuwa makaranta da wuri za ki samu wannan bambanci.
akwai bambanci.
Idan ma aka zauna ana lissafo su, ga su nan kala kala, Zai ci time.
Suna da yawa, eh, zai ci time.
Malama Aisha, me kike ganin yana causing ɗin wa'innan abubuwan? Kafin nan, kafin mu kai ga cikin abun nan ɗin, akwai abun nan ɗin da yayi kira da ga iyayen yara na cewa haƙurin dai, su ci gaba da haƙuri, duk abin da mijinki zai miki ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Akwai abin da nake so iyaye na mata su gane. A duk lokacin da kika shirya cewa eh, yau zan bar gidan mijina, abin da zaki fara dubawa shine makomar 'ya'yanki. Idan kina tunanin mijinki tsayayye ne akan 'ya'yanki in kina gida, bai zama lallai wacce zai auro ta zama yana ta jajirce kamar yacce ke kike jajirtacciya akan yaranki ba. Irin dai abubuwa da dama haka. Kuma abin da zai fara kawo ma yara naƙasu a cikin wannan rabuwar, Aisha, shine rabuwar aure.
Tabbas.
Me kike ganin yana causing ɗin wa'innan matsaloli?
Abubuwa da yawa.
Kamar su me?
Na farko dai haƙurin dai. Yes. Because in har za ka yi haƙuri, broken home dai bai yi ba ne gaba ɗaya.
Haka ne.
Yaran yana challenge ɗin da yara suke samu yanzu na Ƙalubalen da suke samu na broken home.
Ƙalubale kenan.
Gaskiya to me dai, yanda na ɗauka, a yanda nake ganin yara suna shan wahala yanzu, ba uwa ba uba, kuma maza suna da wani abu yanzu, za su iya rabuwa da maman yaro. Kin gane? Na farko ba za su bata yaran ba. In kuma an zo an ce an ba da yaran, namiji zai zara hannun shi a duk wani ɗawainiya na yaro. Ko duk wani ɗawainiya dai da kika sani, kama ga kuɗin makaranta, zai ce ai ta je ta ga ko za ta iya, saboda yana tunanin zai ƙuntata mata ta wannan ɓangaren.
To ai Malama Aisha, ban katse numfashin ki ba, akwai wani kuskure da mata sukan yi a lokacin da kika shirya cewa eh za ki rabu da mijinki. Ki rabu da shi, ai zan kwashe 'ya'yana. Wani tana tunanin idan yana mutuwan son yaran nan, za ta ce bari in hukunta shi ta hanyar kwashe aure, Kwashe yara na, maybe ta haka zai dawo da ni. Za ki gan ta kwashe yaran, to shi kuma baƙin cikin akan da ta mishi, me zai sa dan na rabu da ke ki kwashe yara? Ai ba da su kika zo ba. Kuma mostly ai ba haka mata ya kamata su dinga yi ba. Idan har za a bi tsakani da Allah, kamata yayi ki bar shi da 'ya'yan shi.
Kina ji? Namiji ya rabu da mace ba? Ko bata, ko a ce namijin gidan auren ba wata macen, ita kaɗai ne, for instance a ce ita kaɗai ne a cikin gidan. Na farko dai kin ga a ce maman shi za ta iya ɗaukan yaran ko ta riƙe. Na biyu kuma za a ce in yana da mata, za a ce ai zai bar ma matan shi. Kin san ƙawazucin iyaye mata da 'ya'ya? Ƙawazucinsu yana da girma, girma sosai. Namiji zai iya haƙuri, kin gane, like namiji zai iya ɗan barin lokaci ya ce okay, ni zan dinga zuwa in dinga ganin su. Kuma tarbiyya matters. Yawanci wasu iyayen suna ɗaukan yaran ne saboda tarbiyya.
Sosai.
Irin in na bar su, ina ganin environment ɗin nan, in na bar yara na fa akwai matsala. Tashin su zai ɗan ba da wani rashin ma'ana. Tashin su zai ba da ma'ana.
Amma Aisha, ita za ki ga akwai wata uwar da za ki gani ta rabu da miji, ita kanta ta zauna ta natsu ta gama tarbiyyar ta ba, ina ga 'ya'yanta, kuma ta kwashe yara ta tafi da su.
Kin gane, a cire wa'annan iyayen a gefe, iyaye masu daraja ake magana yanzu.
To ai uwa uwa ce.
Akwai, no wait, na gane Uwa uwa ce, na gane Hausanki, amma akwai wasu iyaye da su Allah ya ware su ne, kin gane?
Uwa fa sunan uwa take. Kamar
Wa'annan kaman yanzu a ce kin ga yanzu akwai macen da bata da baba, bata, a ce for instance bata da iyaye. Na farko kenan ko, kuma tana tare da yaranta, kuma bata da miji, kuma tana riƙe 'ya'yanta, kuma tana ba su tarbiyyar da ko da uwa da yarinyar da take da uwa da uba a cikin gida ba su samun irin wannan tarbiyyar, kin gane? Ai kin san akwai irin wa'annan iyayen. Za ki gansu ma yaran su ba ki ce ai wannan ba su tare da namiji a gida ake musu tarbiyyar nan ba.
Haka ne.
To akwai kuma wayancan dama, wayancan kuma an sa su ne a wani category na daban, wasu irin iyaye ne da su dai ga su ga kaman su. Ko da uwa da uban a cikin gida, amma za ki ga yarinya tana misbehaving. Yarinya dai sai dai addu'a dai.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Aisha, akwai kuma wani ɓangare da ya nuni da cewa still dai muna magana masu kallo akan maganar malam. Akwai inda yake cewa yana ƙarfafa gwiwar iyaye mata. Tun kina matakin kamar mu matasa kenan, 'yan mata. Ya kamata a ce ka tsaya ka nemi ilimi ta kowane ɓangare.
Tabbas.
Ba ka ce ka ta'allaka a ɓangare ɗaya ba. Misali, na yi focusing a ɓangaren boko, to shi zan ta yi. A'a, ya kamata a ce kowane ɓangare kana taɓawa, amma me ka fi ƙarfi ta ɓangare ɗaya. Ɓangaren da yake magana shine ɓangaren karatun addini. Sabida ilimin ƴa mace yana da matuƙar amfani. Wasu ba su taɓa gane haka ba sai lokaci irin ya ƙure masu. Misali, kuna zaune a gida, yara sun kawo miki homework, aikin gida. Mama, ai an ce mu yi kaza. Most especially in ɓangaren islamiyya ne. Na yawancin iyaye za ki ga, Aisha, ana samun matsaloli ta ɓangaren homework ɗin islamiyya. In yaro ya kama uwa homework a islamiyya, a rasa yadda za a yi. Meye kike ganin tun daga mafarin abubuwan da suke, misali tun kafin ta kai ga aure har ta abun nan, me kike ganin yana causing wa'innan abubuwan?
Gaskiya ina sa shi a rashin tunani.
Kamar ya?
Kaman ban san dai me matsalar mu dai mata, ban san me matsalar mu da islamiyya ba. Akwai wayanda zaki ga sun gama, tun da suka fara islamiyya sai wasu sun yi sauka, wasu ba za a ƙara koma islamiyya ba. An tagayyara a neman ilimin zamani, boko boko, kowa boko. Kuma mutane ba su fahimtan kana tsaka da bokon nan ka zo ka mutu. Na farko dai ka dai biyu babu, tunda dai abin da Allah subhanahu wataala ya ce a zo a yi din ba a yi ba. Ba a nemi addinin islamiyyan ba, an tagayyara akan boko. To ni abin da yake ma ban mamaki yanzu shine zaki ga mutane za a biya kuɗin makarantar boko over kamar a ce 100,000 minimum, a ce 100. Islamiyya ana gaya miki 20,000 dai a ce ma islamiyyan ma da yanzu suna da ɗan kyau, zaka saka yaro a ce to kuɗin islamiyya 20,000 yana gagaran mutane.
Duk malamin ya yi magana a wannan, za ki ga misali ana samun iyaye da dama yanzu da za ki ga sun fi ba boko ƙarfi ta ɓangaren islamiyya. A inda za ki tsinci uba ko kuma uwa, idan aka ce yau bari mu ɗauki example da cultural day haka da ake yi a makaranta. Idan aka ce yau an taso makaranta za a yi cultural day, To uba duk yanda zaki ga zai yi ya fita kunya. Zai fita, ai yarinya na ta zo farko kuma ɗana ya zo farko. Zan yi ƙoƙari. Wani zaki ga uban shine ma farkon biyan duk kuɗaɗen abubuwan da ake buƙata. Amma aka zo islamiyya fa sai an yi daga, maybe sai an kori yaron nan sau uku.
Sannan zai biya.
Zaki gani. Akwai abin da kike tunani yana jawo irin waɗannan matsalolin?
To, ya dai danganta da yanayin kin san akwai wasu iyayen da ƙa'idansu suna son yaran su samu both addini da na zamani. Saboda ai dama rayuwan ba zai yiwu babu da ɗaya babu ɗaya ba. In kai islamiyyan, ta ina ɗayan zai fito? In kai duka biyun, zaka shiga duk inda kake so, ko ma ina ne kake so zaka shiga, kuma zaka yi mu'amala da mutane daban-daban. To amma ya danganta da yanayin iyaye wanda su dama ƙila sun taso ne, kin gane? Ko wasu iyaye, kowane ɗa yana da irin foundation ɗin da ake tasar da shi, kamar yana da irin iyayen da suke tarbiyyantar da shi. Ta iya yiwuwa wani yana son yaron ne ya je makaranta kawai, ya je boko kaɗai, wani kuma yana so yaran shi su yi gabaki ɗaya duka biyu. So a nan ni bana neman wani ƙarin bayani akan iyaye maza ko da iyaye mata. Yawanci zaki ga iyaye maza ai suna bar ma ɗawainiyan yaran wa iyaye matan ne. Kin san akwai gida yanzu da yawa da ko da uba a ciki, uwa ne take yawancin abubuwa?
Sosai.
To shine kawai abin da ni yanzu kawai na sa, in mutum yana da abin yi, kamar mace in tana da sana'a, tana da abin yi, kawai ta kula da 'ya'yanta, kar ta jira wani namiji.
Kamar yadda kika ce Aisha, kowane uba, wasu iyayen za su tura 'ya'yansu ne kawai makaranta don su yi karatu. Akwai wani abu da iyaye sukan yi wanda ni gaskiya a ganina wasu zaki ga kuskure ne. Akwai wa'inda zaki ji suna iƙirarin cewa ai gashi nan, musamman karatun islamiyya, misali ko ina ta je, kowane mataki za ta kai a karatun islamiyya, ko kuma kowane mataki ɗana zai kai a karatun islamiyya, bai zama lallai ya samu aikin da zai amfane shi ba. Bai zama lallai da zai samu aiki wanda zai ce ni ma zan amfana ko kuma zan mora mana. Amma karatun boko fa, duk yanda na kai shi ko kuma na kai ta, ta ɗan samu tayi digiri ɗinta, zan iya amfana ko kuma wani abun nan. Su kuma wa'innan iyayen, wani irin kira zaki gare su?
Gaskiya is very wrong. Like bai yi daidai ba, because ta kowane ɓangare an dai san addinin makarantar islamiyyar nan, an dai san in yaro yayi zai amfane shi ta ɓangarori da dama. Ita ma kuma makarantar boko, in yaro yayi zai amfane shi ta ɓangarori da dama. Kiran da zan yi da irin waƴannan iyayen, kawai dai a kula dai yaran dai su je makaranta, saboda ba ta yanda za a ce ɗanka bai je makaranta ba kuma zai ga daidai kamar islamiyya. Ai babu, ba zai yiwu ba rayuwar ma. To ta ya zai iya san sallah, ya san ƙa'idojin musulunci?
Babu.
Babu ta yanda zai iya sani, dole dai sai ya je wannan ɗin nan ne. Kai dai kuma ba ka iya zauna a gida ka koyar da ɗanka wa'innan abubuwan ba.
Akwai iyayen kuma da zaki ga, Aisha, wani zaki ga ya tura yaran shi makaranta, amma kuskure kaɗan za a samu a makaranta, misali yayi rashin ji ko kuma yayi ba daidai ba, ko kuma za a ba da homework, ke uwa, yaro ya kawo miki, "Mama, an ba mu homework," ko kuma "Baba, an ba mu homework." Yawanci ma ba su cika faɗa ma baba ba saboda mama ce a gida. To uwar ba za ta kula ta yi ba. Misali haddan karatu ne ma aka ba su, ba za ta zauna irin su yi bitan karatun nan sosai ba. To idan suka je makaranta kuma ba su iya ba, malami ya hukunta su, sai kiga iyaye ko kuma wani ma kiga an haɗu da uwa da uba sun zo za a challenging malami akan me yasa yayi wannan abun. Me ke kawo haka?
Kamar dai da na ce miki da a baya, iyaye kala-kala ne. Gaskiya akwai iyayen da yaro idan yayi laifi, da kansu za su ɗau yaro su kai shi makaranta. "Malam, wannan na kawo shi ne ya min laifi a gidana ma, ba wai a makarantar yayi ba, ka hukunta min shi." Kin gane? Akwai kuma su wa'annan iyayen ai ƴan daɗi ƴaƴa ne, kuma su yaran suke ba wahala. Saboda it's very hardly kiga irin wa'annan yaran sun tashi ba su turning ma iyayen baya ba. Za su zama ma iyayen ciwon kai.
Akwai yaron da zaki ga, iyayen da zaki ga za su baki yaro ki hukunta shi, amma daga lokacin da kika hukunta shi ɗin, za su ji zafi a ransu. Kin gane?
Ko da ba za su fito da shi ba?
Ko da ba za su fito da shi ba. Akwai ni wannan ganau ne ba jiyau ba, masu kallo. Ta ba da yaro ne, ta kawo ƙaran yaro ne a mishi hukunci, ai gashi gashi abin da yake yi. To aka mishi hukunci daidai da laifin da yake aikata a makaranta ne, daidai da abin da ya mata a gida. To irin abin sai mata zafi ne ko yaya ne, Kin kawo ƙaran yaro misali, kuma an mishi abin da kike so a mishi, sai kuma ki koma baya abin ya miki zafi, har ya kai ga kin turo uban yaro ya zo ya ji meye irin dai abubuwa dai, ya zo ya juya, kin gane? Su kuma irin wa'innan iyayen gaskiya ina tunanin, ban ma san yadda zan kira ku ba. Irin wa'innan iyayen ina ga tunanin gaskiya akwai ƙarancin tunani da kuma ƙarancin lissafi. Uwa uba, dan Allah ku yi haƙuri, zan yi amfani da wannan kalma. Akwai rashin ƙarancin ilimi.
Ilimin addini, tabbas.
Ko har da na zamani ma. Misali, idan uwa wayayyiya ce, tana da ilimin addini da na zamani gaba ɗaya, babu yadda za a idan an hukunta miki yaro ko kuma yaron ki yayi laifi, ba ma ki sani ba a bayan idon ki, an hukunta miki shi, ko da ba a makaranta ba, idan a gida ne an hukunta mishi shi, kuma ya zo ya zama na abin tashin hankali ko kuma abin damuwa, har ya kai ga idan ma ba su nuna miki irin ba su zo sun tunkare ki ba, sai ki ga an ɗau fushi da ke. Ai ta ma yaro na kaza ta. Kada ki manta fa ɗa na kowa ne. Idan yau kika ɗauki ɗan nan ke ɗanki ne ke ke kaɗai, to wallahi duniya za ta bar ki da shi ke ke kaɗai.
Tabbas.
Wani kira zaki ga 'yan mata, mata dai gaba ɗaya, ba 'yan mata ba, mata gaba ɗaya masu tasowa da kuma waɗanda suka riga suka wuce, saboda yanayin lokaci, a gurguje?
Kiran da zan yi da ni dai da 'yan mata zan yi.
To su kuma zaurawa da sauran matan aure fa?
Because 'yan matan No, 'yan matan ne nake ganin irin challenges, irin like irin yanayin yadda ake facing a rayuwa.
Iyaye na gida.
Kaman kiran da zan yi da su, yarinya ƙasa da 18 ta yi hankali da namiji. Kiran da zan yi kenan, saboda yanzu zamani ne ya canja, kin gane? Maza suna abin da suke so. Abin in nace abin da suke so, abin da suke so sosai.
Ba wai maganan wannan kiran ba. Akan neman ilimi. Ai muna magana.
Eh, to ai ana magana ne su nemi ilimin, sannan kuma daga neman ilimin, ai daga neman ilimin ne dole su yi hankali da namiji. To gaskiya matasan mu yanzu dai, 'yan mata da zaurawan da suka yi aure suka fito da kuma iyayenmu da suke cikin gida, ilimi yana da daɗi. Like kana da ilimi za ka shiga ko ina, za ka haɗu da kowa. In na ce kowa, ina nufin za ka ga kowa da kake so ka gani. In kana mafarkin kana so ka ga wannan, to sai ka yi wannan ilimin ne za ka shiga nan, ka shiga can, a ce wannan ta shiga nan, kin gane? 'Yan mata kuma masu tasowa, a kai su irin makaranta, 'yan jami'a haka dai, wa'annan dai kawai zan ba su shawara ne, idan sun je su yi focusing, ba ruwansu da wani lecturer, wani malami, wani saurayi ya zo makaranta. Ka je kawai ka yi karatunka. Sauran zaurawan kuma za su iya kama sana'a. In kana like in mace ma tana sana'anta a cikin gida ko da a waje, ko budurwa ne in tana sana'anta yanzu, ai tafi ƙarfin ta ce ma namiji ba ni.
Haka ne sosai.
Babu raini ne kawai. Yes, in na ce ba raini, ba wanda zai raina ki, kina da kuɗin ki da kike amfani da shi.
Aisha, Muna nema mu sauka a kan layi saboda yanayin lokaci, za mu ja labulen shirin. Maybe nan gaba idan lokaci ya ƙara ba mu dama za mu ƙara zama makamancin wannan. Daga ƙarshe ina so in kira ga iyaye na mata. Ni dai kun fi damuna dan rayuwar 'yan mata wannan duk wacce ta yi kanta ne, Aisha, ni ba ruwana. Iyayena mata, yayyena da kuma iyayena da kakanni ma duka. Dan Allah wacce take zaune a ɗakin mijinta ta ci gaba da haƙuri. Dai idan aka ce miki haƙuri haƙuri, wani lokacin ba za ki ga riban haƙurin ba.
Sai kin fito.
Sai kin fito waje kin ga irin rayuwar da zaurawan suke, challenges ɗin da suke face, su ma kansu 'yan matan ne ma suke su shiga. Kuma wai abin baƙin ciki, wai idan kin fito gidan mijinki kina baƙin cikin cewa misali zai miki kishiya ne. Kin watsar da 'ya'yanki, rayuwar Karatun su ya lalace ta sanadiyan haka, an lalata miki rayuwar yarinya, an miki an mata abubuwa dai da dama, ta sanadiyan haka ke zo kin rasa ɗanki, dan ba kowane matar uba take da imani ba.
Gidan wata zaki shiga.
Sannan ke kuma ki je ki auri mai mata, what a shame. Kin bar mijinki ke kaɗai, kin zo kin ci baya kenan.
Kin auri mai mata. Tabbas.
To da haka dan Allah ina so in ƙara jan hankalin 'yan uwana mata. Ku ƙara haƙuri, haƙuri, haƙurin nan da iyaye da kakanni suke faɗa, wallahi ba za ku ga riban su ba sai kuma nan gaba. Budurwar da take zaune a titi tana yawo, ita ma ba wai ina nufin yawon bariki ba, tana gidan iyayenta, ba ta da wani buri a kullum da ya wuce yau ta wayi gari ta ganta a ɗakin mijinta.
Aure.
Dan duk duniya babu inda ya kai gidan mijinki ƴanci da kuma duk wani sakewa da kike tunanin zaki, babu inda ya kai nan. Don haka su ma iyaye maza su ƙara haƙuri.
Kuma a dinga kai zuciya nesa, hankalinku da na mata ba ɗaya ba ne. Duk abin da mace ta maka ba komai ba ne ake reacting a kai. Zama ne a fahimci juna, a samu a yi sorting komai yanda ya kamata. Ba wai kowa ya tashi idan, saboda idan rai ya ɓaci hankali baya gushewa. Ina fata za mu amfana kuma za mu fa'idantu da wannan 'yar nasiha da malam ya yi. Abun kuma da muka tattauna, Allah ya sa mu amfana da shi. Duka duka nan na kawo ƙarshen wannan shiri namu na Yara Amanar Allah. A madadin Charge Initiative, sai kuma shugaban shirin Salisu Umar Salinga, ni Maryam Umar da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Salinga TV Online. Kuna liking, kuna sharing, kuna commenting.